بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa Ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Talata, 17 ga watan 5, shekara ta 1443, wanda yau ɗin dai ita ce ranar 21 ga watan 12, shekara ta 2021 ko? Allah Tabaraka wa Ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Nurul Islam, da ke nan farfajiyar Esteem International School, Wuse Zone 4, a nan babban birnin tarayya Abuja, don ci gaba da karatun wannan littafi na Athalathun al-Mubashiruna bil Janna, rubutawan babban malami Dr. Mustapha Murad hafizahullah. Idan yan uwa ba mance ba, muna nan a tarihin babban sahabi Umaru ibn al-Khattabi ko? Wanda mun tsaya ne, wannan shine darasi na biyar, darasi na biyar a cikin tarihinsa, da za mu tashi shafi na 37. Haka ne ko? Shafi na 37. Mun tsaya a inda Umar ɗan Khattabi ya rubuta wata wasiƙa, za a ce ko wani umarni ga ɗaya daga cikin waɗanda ke ƙarƙashinsa, dangane da ƙoƙarin ba Umar ɗan Khattabi cin hanci, wanda Umar ɗan Khattabi yake cewa: "Amma ba'du, fa innahu laysa min kaddika wala min kaddi ummika." Wannan dukiya ta gwamnati to ta al'umma ce, ba wahalarka ba, ba ta uwarka ba. Ana ganewa? Wannan kalma da ya gaya masa mai kaushi, a wasu lokuta kalmomi masu kaushi su suka dace da irin waɗannan mutane waɗanda ba abin da suke haifarwa shugaba sai ƙoƙarin halaka shi. Kuma duk wanda zai jagoranci a duniya sai ya gamu da irin waɗannan masu ƙoƙarin yin haka ɗin. Allah ya tsare mu. Wanda daga ƙarshe ce, ka je ka ƙosar da musulmi cikin abin da ka ƙoshi da shi. A matsayinka na shugaba, abin da ka ci a gidanka, ka tabbatar mabiyanka sun ci. Kafin mu wuce wannan gaba, da yawa wasu na ganin cewa kamata ya yi kawai a yi wa'azi a wuce, kar a faɗi wata magana da take da alaƙa da shugabanni. Kaga da karatun bai da amfani, ko ba haka ba? Ai bai yi amfani ba. Mu yanzu muna ƙoƙari mu fahimci bambancin tsarin musulunci da waninsa. Duk wanda yake zama a wannan majalisi yanzu da majalisai irin waɗannan, idan aka ba shi zaɓi a kan tsarin musulunci da wanda ba shi ba, wane zai zaɓa? Tsarin musulunci. Me ya taimaka masa wurin zaɓa tsarin musulunci? Don ya karanci wani abu a cikinsa. An fahimta ko? Ya ɗan bibiyi wani abu na tsarin musulunci. A lokacin da musulmi mafiya rinjaye da za a ba su zaɓi, musamman a ɓoye, a kan tsarin musulunci da tsarin demokaradiyya ko wani tsarin da ba na musulunci ba, za su zaɓi wancan tsarin. Muna ganewa? Me ya kai su ga wannan? Saboda ba su da wata masaniya game da tsarin musulunci sai farfaganda da aka yi masu. Saboda shi musuluncin nan babu rana da za ta fito ta faɗi face an biyo wata hanya an soke shi. Muna ganewa jama'a? Ana biyo hanyar da za a soki musuluncin, a gwada ta wani lokaci, a gwada cewa ƙauyanci ne, tsarinsa tsari ne raja'i, wato na da, ba ci gaba ba ne.
Wani lokaci a fito da kaushin musulunci ne, wani lokaci a fito dai da wani aibu daga cikin aibubbuka da ake iya amfani da su a soki musulunci. Shi yasa wanda ya daure ya karanci wani abu na musulunci yana samun sauƙi. In dai karatun sahabbai za ka yi da tarihin musulunci, to ba ka raba ɗaya biyu, bai rabo da maganar siyasa. Jama'a muna fahimta? Sai dai ko in ba karatun tarihi za a yi ba, a aje tarihi a ɗauko wata madda daban, ƙarshe har a sauke littafi ma ba a yi maganan wani shugabanci ba, saboda ba maudu'in ba ne. Jama'a muna gane wannan? Kamar yanzu irin littafai irin su a siyasatu shar'iyya fi islahin ra'i wa ra'iyya na Ibnu Taymiyya, idan za a karanta wannan littafin, yaya za a yi ka karanta shi ba tare da kai maganan jagoranci ba? Kaga ba zai yiwu ba. So don haka mutum ya san me ake karatu kuma ya gaya wa kansa gaskiya. Ba wai lalle karatun mai zama dalilin sai wani shugaba ya canja ba. Wannan canjawa daga Allah ne. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha'u. Wannan na Allah ne. Amma alal aƙalli to ita gaskiya idan ta shiga zuciyar bawa, in Allah yana son shi da shiriya, sai ya zama dalilin shiriya, sai ya karɓa. Idan Allah baya son shi da shiriya, shikenan, babu abin da ka iya, amma dai ka sauke amanar da Allah ya ɗora maka. Jama'a muna gane wannan? Muna tattauna da ɗaya daga cikin manyan malamai a ƙasar nan ɗazu akan irin waɗannan matsalolin, yaya za a yi. To wasu abubuwa da yake faɗa, ni shaksiyan jikina sanyi yayi. Jama'a muna gane wannan? Ni shaksiyan jikina sanyi yayi, saboda idan shi yana faɗar haka, to wannan ba shi ne abin da jama'a da yawa suka gino a kai ba. Wani abin ba zai faɗu ba ne saboda yanayin yadda aka samu kai. Ana ganewa? Ba zai faɗu ba, sai dai amma ishara ka gane. Mafi yawan mutane tsammani suke yi wasu ƙungiyoyi na musulunci an ba su kuɗi sun kasa yin magana akan matsalar ƙasa. Ai akwai wannan tunanin a zukatan mutane ko? Wasu ƙungiyoyi, ai muna da ƙungiyoyin addini da yawa a Najeriya. To wasu ƙungiyoyi waɗanda suka taka rawa a lokacin gwamnatocin baya, ko ka ce suka fi kowa gaba dai gaba dai, a yanzu ana ga sun kasa yin magana. Sannan akwai wasu mutane ala mustawal afradi, wato ɗaiɗaikun mutane, wane a matsayinsa na wane ko ya yi maganganun da ya yi, wane a matsayinsa na wane shi ma ya yi maganganun da ya yi a wancan lokaci da ya gabata. A yau kuma an ji shi shiru, ko kuma sautin ya yi mai ya yi ƙasa. Yana daga cikin abin da ni shaksiyan nake ƙalubalanta, nake ƙoƙarin tarkato waɗannan bayin Allah a dawo a ga abin da ya dace a yi, ko ba komi zai taimaka mu tsiratar da al'ummanmu daga me? Daga halaka. Domin al'umman nan tamu da muka cewa kaza jiya, ku yi kaza, suka amsa mana suka yi, to yau kuma sun shiga uku, ko ka ce uku sau uku, ko ba haka ba? An shiga wani hali. To kamata ya alal akalli su ji mun fito, ko dai mu ce a gyara, ko mu ce ku yi haƙuri. Sai ba a samu haka ba, musamman ga waɗanda sautin su yake da tasiri. Ko akwai wani dalili? Tabbas akwai dalilai da dama, amma ɗan me ake cewa jirwaye ko mai kaman wanka da zan mana. Alhamdulillahi, na natsu da abin da bawan Allah nan yake faɗi. A dai ƙungiya da tashi da wadda ba tashi ba, bai san wata ƙungiya da aka ba ƙwandala ba don ta yi shiru. Kaga mu wannan alkhairi ne gare mu, ko ba haka ba? Ko ba komi wannan zai sa mana natsuwa cewa abin da ya sa aka yi shiru ɗin, to ba cin hanci aka bayar ba. Kuma hakan ya yi mana daɗi, don ba ma fatar a halaka, musamman a ce an halaka da sunan wata ƙungiya ta addini. Me ya halaka? A wayi gari musulmi ya karɓi wani abu a hannun shugaba ko shugabanni, ya kasa faɗin addini a yadda yake. Ai kaga wannan, ko da shi ya cutatu, to addini sai ya fi shi cutatuwa, don wani yana iya amfani da wannan damar ya zagi addini. To sai Allah ya kare ba a yi haka ba. Kaga sai mu ce mai alhamdulillah. Wannan ɗaya kenan ko? Abu na biyu, shi abin da yake faɗa a kan karan kansa cewa shi dai iya saninsa To bai san wani mutum ɗaya da aka bashi wani abu ba, ko da mutum ɗaya, a iya abin da ya sani. Kuma a matsayinka na wanda da kai za a kulla, da kai za a kwance, to idan an yi wani abu makamannin wannan za ka iya sani. Sai dai adalci da ya yi, ya ce waɗanda ake ganin wasu abubuwa suna samu a rayuwa na ci gaban rayuwa, to ina suke samu shi bai sani ba, amma bai san an bayar a jama'atan ba, kuma bai san an ba wane ba, amma ina suke samu, to wannan sai dai a ƙara bincike, shi ne bai sani ba, ƙila wani ya sani. Kaga akwai adalci. Kaga nan bai kare kai tsaye ya ce ba a yi ba, a'a, iya inda ya sani nan ya tsaya. Wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne. Illa dai mu abin da muke faɗa, waɗanda suke sauraren mu a wajen addini su taya mu da roƙon Allah ya tsare mu daga zamewa. A taya mu da addu'a Allah ya tsare mu daga zamewa. Don ba abin da ya fi abin tsoro a rayuwar mai da'awa irin zamewa. Duk wanda kaga ya faɗa wani yanayi irin wancan da ake gudu, zamewa ce tana iya samun kowa. To ka roƙi Allah ta'ala, ku taya mu addu'a Allah ya tsare mu da zamewa. Wannan na farko kenan. Abu na biyu da kullum mukan faɗi wannan, wannan da'awa da ake gani sira'un ne bainal haqqi wal batil, wato ja'in ja ne tsakanin gaskiya da ƙarya. Ana fahimtar wannan? To ko in aka samu haka, to babu abin da baya iya fitowa a matsayin sakamako. Duk wanda ya karanta Alkur'ani cike ke da tarihin ja'in ja tsakanin gaskiya da ƙarya. Wani lokaci sai ƙarya ta yi kamar za ta yi nasara, sai gaskiya ta yunƙuro ta danne ta. Bal naqzifu bil haqqi alal batili fayadmaghuhu fa idha huwa zahiq. To kaga wannan sira'u ne, mutum ya fahimci cewa sira'u ne ake yi bainal haqqi wal batili. Abubuwan da ke gudanawa, wasu abubuwan za su iya magantuwa, wasu abubuwan ba za su iya magantuwa ba, saboda yadda aka samu kai. Al'umman mu suna cikin halin kakanika ta kowane fanni. Abun kuma dole yana taɓa mu, saboda la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. In kuma an tashi faɗin addini, hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bih, sai son zuciyar mutum ya yi irin abin da annabi ya zo da shi. In ba haka ba akwai damuwa. Jama'a muna gane wannan? Wasu tsoro ne kawai, wasu ba wani abin da aka ba su, tsoro ne kawai. Eh, tsoro ba, an tsorata su ne iyaka shi kenan. So don haka wani abun ba wai tunanin da mutane suke yi ba ne, a'a, sai dai mu ce wallahu a'lam. Amma dai gaba ɗaya mun yi ittifaki ƙasan nan to tana buƙatar mafita. Abu na biyu a gurguji, ɗazu mun yi waya da wani, ban san daga inda ya kira ba, aƙalla ya kai kusan minti 30. Aka ga waya ta tsawaita, domin wani zai shigo maka ne da sunan tambaya, daga ƙarshe sai ka gane ba tambaya yake ba, yana gwada sa'a ne, so yake ya jaye. Ya kila kuna da irin wannan, wani ma zai recording ɗinka ba tare da ya gaya maka ba saboda rashin sanin hukunci. Ni ko ina roƙon Allah Rabbul Alamin, Allah ya taimake ni, wannan wanda muka yi magana ɗin nan, Allah ya taimake ni ya saki wannan tattaunawa da muka yi. Ina roƙon Allah ta'ala ya taimake ni ya saki wannan. Ni ban iya recording ɗinka in ba mu yi haka da kai ba, saboda cin amana ce. Mun riga mun sani ba a recording mutum sai da izininsa. Eh, cin amana ce. Ni ban yi recording ba, amma Allah ya sa ya yi recording. Ina jin abubuwa da wasu aswat, me ake cewa in ka buɗe sauti ɗin nan turanci, me suke kiran shi? Ka buɗe sauti mai yawa kowa yana ji. To irin shi wannan kana iya fahimtar wannan da kuma abubuwan da ba a rasa ba. Menene fahawa abin da aka tattauna akan wani bidiyo da aka yi magana cewa sulhu da 'yan ta'adda, wadda ya yi sulhu da su, to na farko dai azzalumi ne kuma munafuki ne. La'alla wasu ku sun ga wannan bidiyon. To ba za a ce azzalumi ba ne, saboda Allah ya ce wa sulhu khair, sulhu alheri ne, haka Allah ya faɗa. Yanzu wannan aya ban tsammani akwai musulmin da bai santa ba, kowa ya san wa sulhu khair. Tambaya, da wa za a yi sulhu? Ko ba haka ba? Sulhu alheri ne ko? Da wa za a yi sulhu? Masu cewa a zo a yi sulhu da 'yan ta'adda, misali waɗannan 'yan ta'adda idan za a yi sulhu da su, waye zaman?
Domin duk sanda za a yi sulhu akwai damanu, wanda ya ɗauki nauyin cewa ni ne tsaka-tsakiya, ko ba haka ba? Ko ina ake sulhu akwai waye tsakiya. Sannan 'yan ta'addan nan sun yadda da wannan, in ya ce su bari za su bari? Ku nan gefe in ya ce ku bari za ku bari? Sannan sulhun nan da jama'ar gari za a yi ko da gwamnati? Ban san ko kuna fahimta ta ba. In za a yi sulhun da jama'ar gari za a yi ko da gwamnati? Idan da gwamnati za a yi sulhun nan, kamar yadda ake cewa a yi sulhu, shin za a yi sulhu ne akan ka'idan musulunci? Tunda yanzu an kawo aya, Allah ya ce wa sulhu khair. Ayan nan kuma daga Alƙur'ani take. Shi Alƙur'ani littafin musulmi ne na musulunci. Shin wannan ayar da aka kawo, shin kenan yanzu sulhun za a yi shi ne akan musulunci? Eh, akan musulunci za a yi sulhu. To dole a koma wa tsarin musulunci na sulhu. Sai mu koma littafan musulunci mu duba babu sulhi, babin da ke bayani akan sulhi da sharuɗa har da ka'idoji. Wannan kowa ya karanta a furu'a. Ko a'a, sulhun za a yi shi ne akan demokaradiyya? Ba san ko kuma ni ba. Idan za a yi sulhun ne akan demokaradiyya, kamar yadda su uwayen demokaradiyya suka faɗa, demokaradiyya tana da Allahnta, tana da annabinta, sannan tana da mabiyanta, kuma addini ce mai zaman kanshi, wato ba ta karɓan wani abun da ba ita ba. Haka gurguzu yake da sauransu. Shin tsarin demokaradiyya za a bi wajen yin sulhu? Kaga kenan ana buƙatar lauyoyi, ko ba haka ba? Ana buƙatar masananta, ana buƙatar kaza, ana buƙatar kaza. Jama'a, muna gane wannan? Duk irin waɗannan abubuwa in ka ce a zo a yi sulhu, sai an dube su. Sannan da Allah ta'ala ya ce a yi sulhu a wannan aya, yake cewa sulhu khair, ko ba haka Allah ya faɗi ba? Wannan aya ni da kai mun yadda ba akan mu ta sauka ba. Na farko, ba mu aka saukan ma ita ba, ba zamanin da muke rayuwa aka saukar da ayar ba. Kenan akwai waɗanda suka gabace mu. Waɗanda suka gabace mu sun taɓa yin sulhu? Eh, da wa suka yi sulhu? Ya aka yi sulhun? Akan me aka gina sulhun? Sulhu ne tsakanin musulmi da musulmi ko tsakanin musulmi da kafiri? Sannan ina ne musulmi suka yi sulhu da guzat, waɗanda suke zuwa su yaƙe su haka kawai? Yau da za ka tambayi waɗannan masu ƙona mutane a mota, masu tada gari, ka ce me kuke so? Ka tambaye su ka ce me kuke so? Ka zo da Boko Haram ka ce me kuke so? Muna so mu kafa shari'a. Dan za ka kafa shari'a, duk wanda ya kuskure ko ya ƙarya sai ka kawo cikin jama'a ka harbe shi? Haka annabi yayi? Kai aka saukan ma shari'an nan ko Annabi Muhammad? Ai sai ka tambaye shi, ko ba haka ba? Annabi Muhammad, dan mutum ya yi ƙarya, ga wanda aka kama ya yi munafunci, ba ɗaya ba biyu ba. Munafukai zamanin annabi, aka ce me yasa baya kashe abin nan munafukai? Ya ce kar a ce Muhammad yana kashe mabiyansa. Kaga wanda ke waje sai ya tsorata da addinin, ba zai shigo ba. To kai dan Boko Haram, shakka kawai kake akan wane ya yi gulmanka, ka zo ka tara jama'a gari ka bindige shi. Shin wannan shine saƙon musulunci? Shine saƙon manzan Allah? Shine abin da annabi ya karantar? Jama'a, in muka tattaro waɗannan abubuwan, duk abin da mutane suke ƙoƙari shine ya za a yi mutum ya kare ƙarya ko ya kare wasu maƙaryata. Babu mutumin da yake da imani a zuciya, ina maimaita wannan, babu wani mai imani a zuciya wanda ya yarda da Allah, ya yarda da manzan Allah, da zai kawo maka cewa a je a yi sulhu da waɗannan 'yan ta'adda masu ƙona mutane a mota, masu kashe gari, gari gaba ɗaya, su kashe maza, su ainihin wulaƙanta mata, masu zuwa su lalata da mata a masallaci. Kuma idan an yi sulhu da su ma, yadda kai kake faɗi, an ɗauki kuɗi an ba su, idan kuɗin ya ƙare ya za a yi? Dawowa za su yi. To idan suka dawo aka sake ba su suka bari, sai suka ƙare suka dawo, wata rana za su dawo ba kuɗin. Ƙarshe abin da ake gudu sai an yi shi shine faɗan. To tun da faɗan da za a yi shi, me ya kamata? A yi faɗan a gama. Haka ne ko ba haka ba? A yi faɗan kawai a gama yanzu. Tunda abin da ba ka iya ƙare shi ta waccan hanya, to ka ƙare shi ta hanya da ya iya ƙarewa. Jama'a, muna gane wannan? Sannan bugu da ƙari, yau duk wanda ya kalli nasarorin da ake samu a 'yan kwanakin nan, ba mu gani ba amma bayani na zuwa mana, duk mai imani yana jin daɗin nasarar da ake samu akan 'yan ta'adda, ko ba haka ba? Kowa yana murna kuma yana addu'a Allah ya ƙara ba sojojinmu nasara. Kowa yana murna Allah ya ba jami'an tsaro nasara. Me yasa mutane suke murna Allah ya ba jami'an tsaro nasara? Mutane suna murna Allah ya ba jami'an tsaro nasara saboda sun san cewa hanya kaɗai da za su samu kwanciya hankali a ce yau an gama da 'yan ta'addan nan. Amma matuƙar 'yan ta'addan nan suna zaune a daji, Kuɗi aka ba su suka ɗan yi kwanto suna cin kuɗin. To sun san radda kuɗin suka ƙare za a yi mai, za a dawo. Yanzu kenan zuciyar al'umma ta natsu da sulhu da 'yan ta'adda ko ta natsu a gama da 'yan ta'adda? Jama'a, kun fahimci abin yadda yake? Wato ƙadiyyar tana da yawa. Shi yasa idan mutum ya kasa magana ko ya kasa yin abin da ya dace, to sai a rabu da shi, a bashi uzuri. Amma kuma wannan bai bashi dama ba idan wani ya fito ya ce abin nan da ake ba daidai ba ne, ya nemi ya ci mutuncinsa. Jama'a, muna gane wannan? Lokaci ne wato abin nan ba ma samu, amma kullum ina ba da wannan misali. Ka ɗauki gwamna guda, gwamnan jihar Borno, Gwamna Zulum. Muna roƙon Allah Ta'ala ya tsare shi da tsarewarsa. Wannan bawan Allah ba wani mutum ba ne daban, ɗan adam ne kamar kowa. Ɗaya kenan ko? Sai dai abin da ya bayyana gare mu, mu a matsayinmu na mutane, gwamnan jihar Borno na farko ya zo mulkin nan da zuciya ɗaya. Abin da ya bayyana, ba shi da wata buƙata face zaman lafiyar al'ummarsa, ci gaban jiharsa da kuma ƙasa baki ɗaya. Aikinsa ya tabbatar da wannan. An taɓa kai masa hari ko ba taɓa kai masa hari ba? An kai masa hari adadi mai yawa. Akwai ma lokacin da yake wa soja faɗa, duk mun ji yana cewa shi zai kwana a garin nan, ko mai zai faru sai dai faru. Ai kaga wannan ya gwada mazantaka, ya nuna ciwon da ke damun al'ummarsa ya dame shi. Yanzu yau a matsayinka na musulmi ko mai wa'azi, wace hanya gare ka da za ka soki gwamnan Borno? Ai ba ka da ita, saboda bai ba da ƙofar da za a soke shi ba, ba a ga ya koma gida ya kwanta ba. Wannan ɓangaren tsaro, dukkanmu nan inda za a yi ƙuri'a da wanda ma ba su nan wurin, kaso 99 cikin 100 sun gamsu cewa gwamnan Borno da gaske ke yi a kawo ƙarshen Boko Haram. Haka ne ko ba haka ba? Zahiri ya gwada cewa gwamnan Borno, Gwamna Zulum, wato yana da buƙatar kuma yana yi da gaske a kawo ƙarshen fitinar Boko Haram. To ko tun da gaske yake yi, ai kaga ya samu taimakon Allah kuma ya samu addu'a bayan Allah, ko ba haka ba? Abin da ya gwada ya sa jama'a suka gamsu, domin da aikin ka jama'a ke gamsuwa da kai. Sauran gwamnonin jihohi, idan mutum ya gwada yana so a ƙare fitinar jiharsa, za a iya ganin alama a irin aikin da yake gudanarwa. Idan mutum ya gwada bai so abin ya ƙare, kaga sai dai ka sanya masa idanu, babu abin da ka iya. Ka san wannan baya da niyya mai kyau akan abin da yake faruwa. To kuma wannan abun ba abu ba ne da ake shiru a kansa, domin yana cin rayukan jama'a ba dare ba rana. Muna fahimta jama'a? Ba dare ba rana. Idan kana karatun tarihin sahabban nan da yadda suka tsaya wa al'ummarsu, wancan da muke magana Gwamna Zulum, Gwamna Zulum akan tsaro fa kenan. Idan ka dawo ɓangaren ilimi, ya sha yin safiya ya je makaranta a matsayin shi na gwamna, ya bincika ya ga malamin da ya zo da wanda bai zo ba, wanda ya latti da wanda bai latti ba. Haka ne ko ba haka ba? Wannan ba shi ne tsayawa kan amana ba? Ya yi haka ba ɗaya ba, ba biyu ba. Me wannan yake tabbatar maka? Gwamna Zulum da gaske yake yi akan gyaran harkar ilimi. Kun fahimce ni jama'a? Ya tafi asibitoci, har ma ya kori wasu ma'aikata akan rashin tsayawa kan amana aiki. Shin ya yi ƙoƙarinsa ko bai yi ba? Idan Allah ya ba shi abin nan, kwamishinoni mutanen ƙwarai da makusanta mutanen ƙwarai, yadda yake da himma, to za a samu gyara a jihar. Muna ganewa? Za a samu kyakkyawan al'amari ya gudana a ina? A jihar. Ko yanzu haka al'amura sun kusa dai dawowa daidai, alhamdulillahi. Yau wannan gwamna ko bai yi kamfen ba, yana iya dawowa kujerarsa, matuƙar ya sanar cewa ya tsaya. Kai, ban tsammanin ma a samu wanda zai takara da Zulum. Har ta kai mutanen Najeriya suna addu'a Allah ya sa Zulum ya zama shugaban ƙasa. Haka ne ko ba haka ba? Saboda muguntarsa suke masa addu'an nan, ko saboda kirkinsa? To yanzu yana daga cikin adalci ka ɗauko Gwamna Zulum da gwamna da ya lalace a jiharsa, ya ƙi aiki, ya ƙi kula da amana, ka ce ɗaya suke? Afa naj'alul muslimina kal mujrimina malakum kaifa tahkumuna. Kowa yana ganin gaskiya, saboda mutane ko ba su da ilimin boko ba dai mahaukata ba ne, ko ba su da ilimin addini suna da hankali gwargwado da Allah ya ba su, da za su iya aunawa su san daidai, su san abin da ainihin ba daidai ba.
So ala ayyi hal, abubuwan suna da yawa, kuma abin da ya shafi ƙasar mu ya shafe mu, kuma ya shafi addinin mu. Mun sani lokacin Boko Haram, sallar Juma'a fatawa ma wasu suka bayar cewa Juma'a ta faɗi saboda tsoro. Dalili ne daga cikin dalilan da ke hana zuwa sallar Juma'a. Ai duk an yi wannan. Yau Allah ya taimaka abin ya wuce. Alkhairi ne ko ba alkhairi ba? Yau wannan ta da gari da ake yi, menene illarsa? Na farko dai, nan gaba za a samu zawarawa bila adadin, ko in ce ma an samu. Ga zawarawa zube. A yau mace ana kwantawa da ita a yi lalata, a bata mudun masara, mudun masara ko mudun gari ta ce da 'ya'yanta, sai ta ba da kanta, wadda ba fasika ba ce, ba lalatatta ba ce, a'a, ta samu kanta ne cikin yanayi. Taimakon da aka ba da a ba su ba a ba su ba. Wasu gwamnonin ƙarya suka yi ma ba su ba da taimakon ba, sai dai sun sanar kawai kamar da aka saba yin ƙarya. Dama wannan an riga an saba. To an yi ƙarya ne an bayar, wasu kuma an bayar bai kai gare su ba, kuma ba a bibiya ba. Ta ga yunwa zai kashe ta, sai ta ɗauki kanta ta ba da. Nawa aka yi? Ana haihuwa 'ya'ya babu uba. Duk wannan abubuwan ka tara su, masa'ib ne, za su harbe mu ko mun ki ko mun so. A lokacin da aka ci gaba da yin lalata, a lokacin kuma ukubar Allah tana zuwa, saboda za a shiga ƙarƙashin zaharar fasadu fil barri wal bahari bima kasabat aidin nasi li yudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'una. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathirin. Sai wani ya ce maka, ai wannan bai shafe mu ba, ayi karatun addini kawai. Shin in wannan bai shafe mu ba, me zai shafe mu? Abubuwan suna da yawa, amma ina jin wannan shimfiɗa da na yi a gane inda ainihin aka sa gaba. Duk wanda ya kalli karatun nan na Umar a matsayin shi nan da aka masa cin hanci a kaikaice, ya wa gwamnansa kausasan maganganu: ya kai gwamna, ina so ka san cewa dukiyar gwamnati ba wahalarka bace, ba ta uwarka bace. Dukiyar gwamnati ta jama'a ce. Ka je abin da ka ci mabiyanka su ci. Ai ka ga magana ta ƙare. To mu je sabon karatu. Wa ruya annahu ja'at hulalun min ila Umara ibn al-Khattab ko radiyallahu anhu faqassamaha. An ruwaito cewa an kawo riguna, ko ka ce zannuwa, zuwa ga Umar ɗan Khattabi, na ainihin musulmi ne, wanda aka samo daga wajen yaƙi. Sai Umar ya zo ya yi rabo. Aikin wane ne ya raba? Aikin sarkin musulmi ne. Muna ganewa? Dukiya ce ta musulmi, za a raba wa musulmi. Da aka kawo, sai Umar ya yi rabo. Fa asaba kulla rajulin thawban, kowane mutum sai ya samu zane guda. Kun san ai galiban zani suke ɗaurawa. Eh, al'adar su ɗaura zani. Mu ne wurinmu da ka ɗaura zani sai ka zama abin kallo, amma su a nasu al'ada ana ɗaura zani. Don haka kowa sai ya samu zani ɗaya, iya wanda zai ɗaure ƙugunsa a matsayin sutura. An riga an yi rabo, kowa ya samu abin da ya samu, zane guda. Haka ne ko? Wasa'ida Umarul mimbara wa alaihi hullatan. Kawai sai ga Umar ɗan Khattabi ya hau mimbari. Ya hau mimbari zai yi huɗubar Juma'a, ya hau mimbari zai karantar da jama'a. Shine gwamna, shine imam, shine chief joji, dama shine ka'ida ko? To ya hau mimbari. Wal hullatu thawbani. Wannan me ake cewa, riga da ya sa, sai an haɗa zani biyu a yi, sai da aka haɗe zani biyu wuri ɗaya kafin yawa Umar riga. Muna ganewa? Kowa zane ɗaya ɗaya aka bashi, amma Umar ya yi zani nawa? Zani biyu, domin ya samu cikakken riga, tufafi wadace ya samu. Faƙala, ya ce: ayyuhan nas, ala tasma'un? Ya ku mutane, ba za ku saurare ni ba? Ku saurara ya ku jama'a. Faƙala Salmanu, sai Salmanul Farisi, wanda shi baƙo ne ma. Ƙwarai kuwa baƙo ne, kowa mun karanta shi ba zuwa yayi. Eh, amma da yake musulunci addinin yanci ne, ya ce: la nasma, ba mu saurarawa. A cikin masallaci, shugaban duniya gaba ɗaya, ba za a saurara ba. Mun gane magana? Ba za mu saurara ba. Kafin mu wuce nan, yana da kyau kowa ya fahimta, wajibin shugaba ne Lokaci bayan lokaci yawa mutane bayani akan wasu abubuwa, musamman yawa mutane bayani: ya jama'a, kaza kaza, kun ji yadda aka yi da shi, kaza kuma kaza ne. Yin wannan bayani yana sa mutane su samu natsuwa. Yanzu misali a ce nan masallaci an nemi taimako, za a yi wani ɗan gyara a nan masallaci. Ɗan abin da aka samu yana aje wajen liman. A wannan satin sai aka ga ƙila wani ya ba liman kyautan mota. Tunda ba zuwa ya gidan rediyo ya faɗa ba, kuma bai tara mu ya faɗi ba, sai to kuɗinmu ne liman ya je sai mota, to lallai zai ga yadda za a ƙari. To inda hali, jama'a, assalamu alaikum, wannan wani bawan Allah ya taimaka min da motar nan, kunji kunji, in ta kama yi haka. Jama'a muna fahimta? Saboda dar'an lishubuhati, akwai waɗanda ya kamata su riƙa yin bayani, kamar ministoci, kamar kwamishinoni da sauransu. Yauwa, kar ku ga ina ta yin jawur, an fahimta ai? Kar ku ga ina ta yin kaza. Bayani lokaci bayan lokaci. Yin bayani ga shugaba yana warware shubuha, yana warware kullin shaidan a zuciya, dan babu wani ɗaya daga cikin mu face akwai kullin shaidan da yake kulla masa a zuciya. To nan take Umar ɗan Khattabi da ya nemi a saurare shi, Salmanul Farisi ya ce ba a saurarawa, ba za a saurara ba. Eh, faƙala Umar, Umar ya ce a kai shi bursuna, ya ce lima walima ya Abdallah, don me zai sa ba za ka saurara ba, ya kai bawan Allah? Ƙala, sai ce innaka qasamta alaina thawban thawban wa alayka hulla. Ka raba mana riga ɗaiɗai, zane ɗaiɗai, kai ko ga ka da cikakken riga, naka ya wadace ka, mu ko namu sai maneji. Wannan karatun wallahi ban ƙi ba, wanda yake so ya zo ya fassara shi ya irin fassarar da yake so, mu ga karatun wai yaya yake. Sai dai idan zai ce abin bai faru ba, to wannan mun yadda ka ce bai faru ba. Amma in dai za a fassara shi a yadda yake rubuce, Umar dai shugaba ne, ya fi shugaban ƙasa a yau, domin shugaban ƙasa yana riƙe ne da Najeriya ko Kamaru ko Ghana. Umar yana riƙe da duniya. Idan ya ba da umarni daga Madina, har Turai umarninsa ake bi. A lokacin Umar kusan Turai duk tana hannunmu da yankuna da yawa, duk umarnin da ya bayar shi ake bi. Amma yau ga Umar ya hau mimbari ya ce a saurara, wani ya ce ba za a saurara ba sai ka yi mana bayani inda ka samu lafceciyar rigan nan har ta wadace ka cip cip, ta maka daidai, ga ka kuma mutum babba. Ba za a saurara ba. To kaji, eh, illa dai ka ce ina masu cewa ba a ƙalubalantar shugaba a cikin jama'a, ba ka suke faɗi ba? Ba a ƙalubalantar, eh? Eh, an to ina son in ga waye salaf gaba da Salmanul Farisi. Su waye salaf? Idan aka ce salafus salih, su waye? Sahabban manzan Allah. Ba su ne salafus salih ba? Da wanda suka zo bayan su, su ne radiyallahu anhum wa radu anhu, su ne na gaske. To yau ga Salmanul Farisi ya ce ma wani salaf ɗin, Umar ɗan Khattabi, ba za mu saurare ka ba sai ka yi mana bayanin inda ka samu wannan riguna guda biyu. Sai ka yi bayani, amma ba za mu saurare ka ba. Haka kawai ka ba mu riga ɗaya ɗaya, kai ka azurta kanka, ba za mu yadda ba. Kuma kaga adalcin Umar ai ba ɓoye yake ba, amma duk da haka ana taka masa burki, ce wannan ya saba wa manhajin salaf. Kuma masu cewa an saba wa manhajin salaf a wajen gaya wa shugabanni gaskiya, su ma ɗin sun saba wa manhajin salaf a wancan shugaban ƙasan da ya wuce da wayancan na baya. A lokacin ba salaf ɗin ne, yanzu ne salaf ya taso, ko ba haka ba? Shi yasa mutane ke zargin kun karɓi kwangila ne, an biya ku ne. Haka mutane ke zargin an biya ku ne, an ba ku wani abu ne. Amma in ba haka ba, to da ba ku yi karatun manhajin salaf ba ne, sai yanzu kuka karanta manhajin salaf? Sannan da ba ku san kaddara ba kuke cewa ai wannan daga Allah ne, zunubin mu ne. Da can ba daga Allah ba ne, daga shaidan ne? Da can ba zunubin mu ba ne? Jama'a kuna fahimta? Cewa aka yi shi wancan shugaban kasan shi ne laifinsa ne da sakacinsa. Haka muka faɗa ko ba ka muka faɗi ba? Ni ina cikin wanda suka faɗi haka. Sakacinsa ne ya janyo al'umma ta shiga ainihin halin kakanikayi. Yau kuma ina maimaita ma wannan, kai ma sakacinka ne. An fahimta ai? Hadhihi bitilka.
Amma bai yiwa in ce ma wancan sakacinsa ne, wannan kuma in ce Allahu akbar, ba laifinsa ba ne, Allah ya kawo. Hai malam, wannan munafunci da girma yake, munafuncin ya girmama. Kuma mutum ya ji tsoron Allah, ya sani zai maimaita a gaban Allah. Shi Allah ya san abin da ke cikin zukata, ko ba haka ba? Allah ya san abin da ke cikin zukata. Idan dai da mun yi kuskure, sai mu ce to gaskiya da mun yi kuskure da muka yi tema wancan taratsi cikin jama'a, kai mun yi kuskure, Allah ka yafe mana. Wannan kuma ba za mu yi haka ba. Kaga yanzu mutum ya yadda ya yi kuskure, amma ya yadda abin da ya faɗa da akan daidai yake, yau ma akan daidai yake, kuma abin da ya yi da da na yanzu sun saba. Wannan akwai rudani a ciki, abin kwata-kwata ya saba wa hankali. To kaji, don haka ala ayyi hal, Umar ɗan Khattabi shugaba ne, kuma wannan abin ya faru ne a Madina, kuma ya faru ne tsakanin sahabban manzan Allah, tsakanin Umar ɗan Khattabi da Salmanul Farisi. Ya ce ba za mu saurara ba sai ka yi mana bayanin inda ka samu wannan doguwar riga, don ka san in kana magana akan freedom of expression kuke jago? Eh? Speech ko? Da kuma faɗan menene na yaran na yau, to wai albarkacin baki, to a musulunci ne. Kowa abin nan, to musulunci ne. To kaji. Faƙala ya ce la tu'ajjil ya Abdullah, ya kai bawan Allah, kar kai man gaggawa, ya haƙuri. Thumma nada ala Abdullahi ibn Umar. Nan take sa aka kira masa ɗansa Abdullahi ɗan Umar. Falam yujibhu ahad, haka ne ko? Babu ainihin wanda ya amsa masa. Faƙala sai ya ce ya Abdullahi, mutane da ya aika a kira Abdullahi ma aka ƙi zuwa. A kira min Abdullahi, falam yujibhu ahad, aka ƙyale shi kawai. Eh.
Su ma sauran mutane suna bayan Salman al-Farisi.
Shi magana ce ya wakilce su yayi. Salmanu shi yayi magana ne, saura ya ari bakin su ne ya faɗa abin da ke zuciyarsu. Abin ya dame su. An fahimta ai? Eh. Duk wanda yake fitowa rediyo dan an bashi 100 kwabo, irin su waye, ban so in kama sunansu, mai magana da yawon shugaban kasa wancan da kaza, duk ba haka suke ba. An samu tsaro, mutum ita ƙarya saboda ɗan abin duniya. Ka ce don girman Allah ya aika 'ya'yansa da direba su bi hanyar Kaduna zuwa Abuja. Eh, ai nan kusa a fara ta nan, ai sai an tsallake nan. Eh, ko ba haka ba? Su bi nan Kaduna zuwa Abuja, Abuja zuwa Kaduna, 'ya'yansa su bi su wuce, ko kuma shi ya taimaka mana ya zo ya yi gaba muna bin sa. Ai gwada sa'a za ko, tunda an samu mai tsaro. To amma kana yawo a jirgin sama malam, ana kashe bayan Allah a ƙasa, kuma kana ƙarya. Da ma za ka basu da ɗaya wahalar da ka tsoma su a ciki. Amma ka bi duniya kana faɗa, kana magana da CNN, kana ƙarya, kana cewa Nigeria is safe kaza, ƙarya kake wallahi, ƙarya ne. Babu tsaro a ƙasar nan. Yanzu ka ga wani abu, Inyamurai fa sun baro Katsina, Kano, Zamfara, Sokoto, yanzu sun yi tsari da motocinsu manya-manyan Brazil, iwa da ke cewa, sai a zo a ajiye su a Kaduna a filin jirgi na ƙasa, sai su hayo jirgin ƙasa a kawo su Kubwa, sai wata mota ta ɗauke su ta can da su, wato a dai tsallake wannan tarkon mutuwa, tunda su aka ga suna da haɗin kai, nan suke tsayawa su hayo mota daga nan masu tafiya abin da ɗin Kirsimeti. Ana gane abin da yake dubara ce suka yi, madadin su tafi kai tsaye daga Katsina, daga Kano, daga Sokoto, ba haka suke yi ba, da sauran garuruwa, sai su tsaya Kaduna. Yanzu haka suke yi, sai su hayo wannan jirgi, sai i kawo su nan su sauka Kubwa, sai a sake ɗauka su a wuce da su. Kuma ba ga laifinsu ba, ko ba haka ba? Idan an kama su za su ji jiki. Mutum yana da gaskiya, idan mutum ya kauce wa sharri bai yi laifi ba. Amma wani ya fito ya ce lafiya ta sa ake haka, kaga wannan ƙarya ne. In yanzu ka je gobe ka ce za ka tafiya da safe, ka iya siyan tiket. Ko a satin nan na sai tiket 7,000. Kwarai kuwa, 7,000, 5,000, 8,000, tunda kana buƙatar tikitin jirgin babu shi, wasu sun sai. In ana gaya wa mutane abin da ake ciki, maganar tsaro ba ta wuraren Zamfara, Sokoto, musamman gabacin Sokoto da sauran wurare. Idza asbahata ne fala tantaziril masa'a. In ka ga safe to ganin dare fa sai Allah ya yi. In ka ga dare to yanzu ne aka fara ganin alamun za a samu tsaron.
Kuma muna roƙon Allah ya sa ya nasara. Amma iya abin da muke faɗi a iya inda aka tsaya a yanzu dai tsaron bashi. To amma ina mutum ya riga ya saba wa kansa sai ya fito wa al'umma ƙarya. Yanzu dai Umar ɗan Khattabi an taka masa burki. Umar da kansa to sai ya ɗauki nauyi da kansa ya ce, ya Abdullahi ibn Umar, ina ɗana Abdullahi ɗan Umar? Faƙala ya ce, labbaika ya amiral muminin. Yaron ya amsa, gani nan. Ƙala ya ce, a thawbul ladhi ko a thawbul ladhi tazartu fihi huwa thawbak? Ina tambayan ka, ga yawo mutane, ni ke tambaya amma mutane su ji amsar. Wannan tufafin da ke jikina shin naka ne? Kala Allahumma na'am, ya ce eh. Muna ganewa? Nawa ne da na ɗana na haɗe guri guda. Ɗana ya ban nashi na haɗa. Eh? Saboda Allah jama'a, a zo a ce maka an zo biki gidan shugaban ƙasa ana rabon waya mai tsada. An yi wannan ko ba a yi ba? Sai wani ya cewa wannan bai kamata ba, abin da ake faɗa haka bai dace ba, wani ne ya ga dama ya yi musu wannan abin saboda Allah. Sai ka ce masallaci ya kai saboda Allah? Ai da masallaci zai kai, ai duk wanda ya bada wannan wayoyin magana saboda Allah bai taso ba, ya bada ne don shi ma a bashi kwangila ko a mai wani sakayya. Wannan ai gaskiya ce a fili, kowa ya sani. Tunda in dai taimako ake nema, to gidan shugaban ƙasa bai cikin inda ake neman taimako. Sannan 'yan biki ba su buƙatar taimako, domin waɗanda ke cikin bikin nan waye matalauci? Wanda aka ba wayan nan dan yana talauci, dan bai da wayan magana. Ya kamata wato kullum abin da muke so a daina ƙarya, a tsaya gaskiya guda ɗaya ce. Wannan misalin tabazir da aka yi na almubazzaranci da dukiya, aka yi wannan abin da aka yi, sai mutum ya zo yana kare abin. To mu masu karewa muke magana da su, ba abin da aka yi ba. Ana gane wannan ai. Yanzu duk mutumin da aka zo biki na ina shugaba, izo yi banka kuɗinsa ya kashe yadda ya ga dama, ya ɓarna kuɗinsa a kaina, malam gobe in yi abin da bai dace ban iya mashi magana. Ban san ko kun fahimci inda matsala ta zo ba. Ba shine karatun da muke yi ba. In dai kana shugaba ka bari ana barna da dukiya a kanka, to malam ba ka iya tsawatawa a bari, ba za ka iya ba, sai dai kai shiru kana kallon barnan ta fi ƙarfinka. Umar ɗan Khattabi sai da ya nemo ɗansa ya masa shaida cewa tufafin da ke jikina haɗi ne tsakanin nawa da na ɗana, shi na haɗa na samu na ɗinka riga wadatatta. Eh. Faƙala Salman, sai Salman ya ce, al'an faƙul nasma. Yanzu an zo wajen. Faɗi, ci gaba da wa'azi, ci gaba da jawabi shugaba, za mu saurare ka yanzu. Eh, kuma a wani lokaci tuhumar shugaba ma yakan zama alkhairi gare shi. A tuhumi shugaba yana zama alheri gare shi, domin zai ba shi dama ya yi magana ya wanke kansa. In da ana masa wani kallo sai a dawo a gamsu. Ana fahimta ai. Yanzu kila inda Salmanu bai masa haka ba, don Allah wanda zai tashi da wannan ƙaiƙayin a zuciya mutum ɗaya ne ko biyu? Amma da aka tuhume shi fa, Allah ya ba shi dama ya wanke kansa. Tuhumar da aka yi masa bata zama alkhairi ba. Ashe masu fitowa suna tuhumar shugaba mafi yawan lokaci sun fi zama alkhairi gare shi akan waɗanda suke masa bambaɗanci suna masa ƙarya. Muna fahimta jama'a? Waɗanda suke fitowa su ce kai abu kaza da ake ba daidai ba ne, in Allah ya taimaki shugaban sai ya tunani sai ya ga eh gaskiya ne, ba daidai ba ne ƙwarai kuwa. Wa qala Yasar ibnu Namir, ya ce wallahi ma dakhaltu li Umar ad-daqiqa qattu illa wa ana lahu asin. Wannan bawan Allah Yasar ibnu Numair ko Namir yake cewa wallahi ban taɓa kwaɓa wa Umar gari ba wanda za a yi masa masa a gidansa face ina mai saba masa. Yadda ya ce in kwaɓa garin ba haka nake kwaɓa ba. Ba so ko kun fahimce shi ba. Wato sai na saba masa na yi mai ɗan daɗi daɗi, in ba haka ba haka nan zai ci da kaushinsa. Ga yadda ya ce in riƙa masa mai kaushi mara daɗi, sai na saba masa na ɗan kyautata abin. Ban taɓa masa ba sai na saba masa. Ay ghairi radin bil akli min hadha daqiqi, ba tare da yana yadda da ya ci wannan garin ba. Dilalatan ala khushunati khubzi Umar. Wannan yana gwada maka Kaushi irin na waina ko masa da ake Umar a gidansa. Umar na shugabanci, haka ake masa. Ta kai malam, matsalar ka sai ka ɗauko abubuwan da ke faruwa zamanin sahabbai, ai yanzu ba zai yiwu ba, ai wannan ba zai yiwu ba, ya riga ya wuce. Musulmi ke faɗin haka, ko ma malami bil ahara, malami ya faɗa haka ya nuna ce nuna juwan ku rabu da shi, ya ba kawai ne. Yanzu ana maganan abin nan digital abin nan, ka zo kana kawo abubuwa na ƙauyanci, ai ba ƙauye ne. To menene daidan? Kai ka kawo daidan, me ya shi san zuciya? Allah ya gyara zukatanmu. Fa in sa'alta an tawadu'ihi, kai idan ka tambaya dangane da tawadu'un Umar, fasma bil qalbi wal jinani wal basirati wal udhunaini. Ka saurara da zuciya, ka sauraro na zuciya, ka saurara da gabanka, ka ba da basirar ka, sannan ka sako kunnuwanka ka ji labari. In dai kana maganan tawalu'u ne na Umar, ya ƙulu Anas radiyallahu anhu, ga Anas dan Malik mai hidiman manzan Allah, shi zai koro mana labarin da kansa. Ya ce samitu Umara ibn al-Khattabi ridwanullahi alaihi yawman, ya ce wata rana na ji Umar yana faɗi, wa kharajtu ma'ahu, na fita tare da shi ne, hatta da khala ha'itan, har ya shiga wani gini, fa sami'tuhu wa huwa yaqulu, nan ne na ji Umar yana cewa wa baini wa bainahu jidarun, yace akwai katanga tsakanina da shi, yana bayan katanga ina jin abin da yake faɗi, ni ina nan bai san ina ji ba. Wa huwa fi jawfil ha'id, shi yana cikin ginin, ni ina wajen ginin. Yana cewa Umaru amirul muminina bakin bakin. Eh, Umar, yanzu Umar ne ake kira wai shugaban masu imani, shugaban musulmi. Ce iko sai Allah. Bakin kalma ce ta mamaki, lallai tabdi, kamar irin Bahaushe ce tabdi, yanzu ni ne ake cewa sarkin musulmi. Sai ce wallahi ya ibn al-Khattabi, ina rantsuwa da Allah ya kai dan Khattabi, la tattaqiyanna Allah aw la yu'adhibannaka, ko dai ka ji tsoron Allah ko Allah ya maka azaba. Yanzu Umar yana wa kanshi wa'azi. Duk ɗaya ne, ka ce wa kanka wane ka ji tsoron Allah, ko wani ya ce maka, duk ɗaya ne. Amma dai zaman lafiyanka a ce ma ka ji tsoron Allah. Duk wanda ya rasa wanda zai ce masa ya ji tsoron Allah, wannan ya taɓi. Eh, idan ka rasa wanda zai ce ma ka ji tsoron Allah, ka shiga uku. Shugabanmu Annabi Muhammad, mai Allah ya ce? Ya ayyuhan nabiyyu taqillaha, ya kai wannan annabi ka ji tsoron Allah. Idan an cewa annabi ya ji tsoron Allah, ina ga wani malami? Yau da wani malami zai fito ya ce wani malami ya ji tsoron Allah, sai an sami 'yan taratsi, 'yan bani na iya sun ci gaba da zagin wannan. Wai ka ji wannan ɗan ƙaramin ɗalibi ina cewa malam wane ji tsoron Allah. Wai ɗan ƙaramin ɗalibi na ce ma wane ji tsoron Allah. To tsoron ƙato zai ce ji? Tsoron wa ake ji? Don an ce ka ji tsoron Allah, laifi aka yi maka? Ga Umar yana cewa kansa, ya kai Umar ɗan Khattabi, ka ji tsoron Allah ko Allah ta'ala ya azabtar da kai. Eh, gashi yana gaya wa kansa, ya kai Umar ka ji tsoron Allah, yana wa kansa wa'azi. To za ka ce wa kanka ka ji tsoron Allah, kuma za a ce ma ka ji tsoron Allah. Kuma cewa ka ji tsoron Allah ba zagi ba ne, ba reni ba ne, kamar yadda wasu ke fassarawa. Eh, ba reni ba ne. Ka ce a ji tsoron Allah ba reni ba ne. To kaji. Walamma qadima Umaru bilad Shami, lokacin da Umar ya zo Sham, liyaftaha Falastin, dan ya ainihin buɗe Falastin. A adaha Allahu, malam ya addu'a ya ce Allah ya dawo da Falastinu hannunmu. Aradat alaihi makhadatun, abin da ya samu Umar shine wani ruwa, ko ka ce wani gulbi kake ce ko kogi ko, sai ya ainihin bujiro wa Umar, sai ya hai. Fa nazala an ba'irihi, ya sauka daga raƙuminsa. Waƙala a mawqi'ai ko mawqi'atin, ya ainihin cire takalma ko hufi, ga ya can ƙasa in kun kalla ya fassara ko. Umar ya cire takalmi, tunda in zaka shiga ruwa, musamman takalmin fata, in ya jike zai maka nauyi kuma zai riƙa yin wari. Sai ƙoƙarin cire takalminsa. Fa amsakaha biyadihi, Umar ya kama takalmin ya riƙe. Ruwa ne Umar zai tsallaka, ya tsaya ya sauko daga raƙumi, ya cire takalminsa ya riƙe a hannu. Fa khada Umarul ma'a, Wa ma'ahu ba'irihi. Umar ya shiga ruwan nan tare da raƙuminsa ya tsallaka da kansa. Muna ganewa? Mu fa ba muna wani lokaci, wato wasu so suke sun muna na fahimta. Mu fa ba muna cewa gwamna Zulum ya yi daidai da sahabbai, mu ba haka muke faɗi ba. Amma akwai abubuwan da yake kwatantawa. Akwai bidiyon da za ka ga yana naɗa kafa za a shiga ruwa. Akwai bidiyon da an shiga kwale-kwale da shi. Haka ne ko ba haka ba? Gwaninta ne ko ba gwaninta ba? A ce gwamna ya zo a shiga kwale-kwale za a tsallaka wani ƙauye. Eh? An je da shi daji. Wani wurin mota bata je ba, ya je a kafa. Za a nuno maka shi an hau da shi mashin, an goya shi a mashin, za a shiga wani wuri. In ya shafi kwale-kwale a shiga da shi, in ya shafi ruwa a shiga da shi. Shin wannan ba ita bace siffar da muke karantawa a nan? Idan mutum ya yi ƙoƙari ya ɗabbaka wani abu, ya yi irin wannan abun arziki, shin me ya laifi dan mun ci ya yi abin kirki a koyi da shi? Eh, me ya laifi? Ko sai ka ce ya bamu wani abu? Nawa ya bamu? Gaskiya ce guda ɗaya ce, ba ta buƙata ado ma. So muke a zama irinsa. Yanzu da gwamnonin Najeriya irin gwamna Zulum ne, gwamnonin Najeriya ce sun yi kwatanta, ina gada ba mu samu wata matsala da muke cikinta ba. Ana ganewa? Wani bai san in ka wuce Government House sai dai ko Airport Road, bai san halin da jihar ke ciki ba. Kuna ganin wannan kamar wasa. Wuri biyu kawai ya sani: Government House, Airport Road. Kuma wallahi ranar tashin alkiyama duk waɗannan malaman da alarmomin masu kawo aya ko idan Allah ya damƙai, wallahi ba su iya kwatar shi. Kuna fahimta? Duk wani Alaramma ba umara ya je maka ba ko tarewa ya a maka hattal mauti, wallahi bai iya kwataka in Allah ya kama ka. Ko nawa za ka bada ka ce wai ka tura malamai umara? Umara, wa ya ce maka umara ke tura malamai? Kuɗin da za a kashe na malami ɗaya yanzu umara na ba ta kai naira miliyan ba ma? Eh? To naira miliyan 1, wallahi ina gaya maka, samu bayan Allah mutanen ƙauye ka ba su 100,000 100. Mutanen ƙauye 100,000 100, mutumin da yake ƙauye bai da wata hidima da yawa, 100,000 dai, insha Allahu mutum 10 suka ɗaga hannu suka ce Allah ka zauna da mu lafiya, sai Allah ya fi sauraron su akan makaryacin malamin nan da ka tura umara. Ana ganewa? Kawai malam yana so ɗanɗana jirgi kawai, amma ba ibada ce ba, ƙarya ce. A ɗebe kuɗin al'umma a tura ka wani wuri, gara a ba mutane 100,000 100 su sai abinci. Kuma ƙarshe don da ka ba 100,000, ƙarshe ce fa ne zai fara yi, ba shi kaɗai ba, gidan duka a ci. Saboda Allah jama'a, wai kuma wannan abun ba dama a faɗa, kuma ba malaman bid'a ba na sunna a wajen rige-rigen umara. An fahimta? Umarar gwamna ko umarar wani abin nan, yan bid'a su je, wanda suke cewa ahlus sunna ne kama ya kulun, su ba su tafi. Sai ai dole a riƙa ware kaza a je a yi addu'a. Wane ne ya ce akwai wani mauki'i da ake addu'a banda wani wuri? Addu'a a masallacin nan akwai laifi? A gidanka akwai laifi? A gidana akwai laifi? Kowa ya addu'a inda yake. In ana ruwan sama ya addu'a, bainal azani wal iqama a yi addu'a, fi sujudi a yi addu'a. Sannan a daɗaɗa wa mutane, a kyautata wa mutane, sai a yi tawassuli da kyautata wa mutanen da aka yi, Allah ya kawo nasara. Kaga in ba a samu nasara ba. Amma malam kawai ka yashe kuɗi ka ce ka tafi umara, kuma dan an faɗa ka kama wasu kumbura kumbura, in ka ga dama ka mutu. Me dan ka mutu ma gaba ka ci. Mutane su ga kansu gaskiya. Wallahi tun kafin a je gaban Allah kana da dama yanzu ka warware, ka ce kai jama'a, abin da na ce jiya ba haka yake ba. Yanzu ba ko umarar da ake bada ba a bada, to an ƙi a bada. To insha Allah saboda yanayi a wannan gaba za mu tsaya a yi haƙuri. To kai karatun ma ai rabi ne, eh, amma dai mu tsaya a wannan gaba sai mu tashi a ita. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.